Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutanen wannan gida, muna muku fatan alkhairi, fatan kowa yana lafiya. To 'yan uwa, yau mun zo muku da wani sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri dai da kuke gani sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Amma shi wannan sirrin mallakar yana amfani ne a ɓangaren ubangida. Idan kana da wani ubangida da kake tare da shi, kana so za ka mallake ubangidanka. Ubangidan nan a ɓangaren siyasa ne ko kuma a ɓangaren kasuwanci ne ko wani oganka ne a ofis kake tare da shi. To wannan ubangidan naka sai ya zam cewar baya kyautata maka, baya wani ɗaukan al'amuranka da muhimmanci. Babu dai wani abu da ake samu daga wajen ubangidan nan na alkhairai, amma zai iya ya ce wa wasu alkhairi, ku kuma da kuke tare da shi ba wani alkhairi da yake muku. Ko kuma wata mace ne kina da wani ubangidanki, ubangidan nan naki a ɓangaren siyasa ne ko kuma a ɓangaren kasuwanci ne ko kuma dai a ɓangaren waƴansu al'amura ne dai. To shi dai wannan mallakar tana amfani ne akan ɓangaren ubangida. Yauwa idan kana da ubangida, yauwa kana so ka mallake ubangidanka saboda duk waƴansu al'amura idan sun taso za a riƙa yi da kai, kuma yanda za a riƙa kyautata maka, a riƙa maka dukkan abin da ya kamata na alkhairi. Saboda wani za ka samu in ubangidan ne ma a siyasa kuna tare kafin a samu wani matsayi, lokacin babu komai, ba wani al'amura dai haka da suka wakana masu na alkhairi, irin wanda za ka samu wani abu dai. To yanzu kuma an samu matsayi amma kuma sai ya zam cewar ana baya baya da kai a harkar tafiyar. To insha Allah in har kana so ka mallake ubangidanka yanda duk wani al'amura za su riƙa tafiya da kai, to insha Allahu kai wannan sirri. Ko kuma mace ne kina da wani ubangidanki ke ma ko a siyasa ko a wani harkar kasuwanci business haka, to ke ma kina so za ki mallake ubangidanki ko kuma wata uwar gidanki ne a ɓangaren siyasa ko ɓangaren waƴansu abubuwa dai. To duka insha Allah in dai an yi amfani da wannan sirrin mallakar akan ɓangaren ubangida ko kuma wata hajiyarka ko wata hajiyarki, to insha Allahu za a samu yanda ake so. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi sharing, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu za ka iya tuntuɓar mu akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirrin mallakar yana amfani ne ɓangaren ubangida. Yauwa idan kana da ubangida, ubangidanka a siyasa ko ubangidanka a wani harkar kasuwanci ko ubangidanka a wani ofis haka, to ubangidan nan naka kana tare da shi baya wani kyautata maka, baya maka waƴansu abubuwa dai na kyaututtuka. To insha Allah in har ka yi amfani da wannan sirri, to Allah zai sanya soyayya da ƙauna tsakaninka da ubangidan naka. Yanda duk wani abu da za a yi insha Allahu za a riƙa yin sa da kai kuma ubangidan zai riƙa kyautata maka. Ko kuma wata hajiyarka ne kake tare da ita a ɓangaren siyasa ko kasuwanci, insha Allah in ka yi amfani da shi za ka yi farin ciki da yardar Allah. Ko kuma mace ne kina da ubangida a siyasa, ke ma kun yi yaƙi an samu matsayi a gwamnati ko kuma wani harkar kasuwanci dai haka, to kuma sai ya zam ba a tafiya da ke, ba a tafiya da kai, kai kuma kana so dai a riƙa yin komai da kai, to insha Allahu. Kuma advantage ɗin yin wannan sirrin mallakar, in dai ka yi akan ubangidanka ko akan wani uwar gidanka ko akan wani ubangidanki ko akan wani oganki a ofis ko a wani abu. To insha Allahu mutum zai riƙa kyautata maka, zai riƙa maka dukkan abin da ya kamata na alkhairi, ba ma sai ka nema ba. To insha Allahu shi wannan sirrin mallakar idan namiji yana so zai yi shi akan ubangidansa ko wata uwar gidansa, ko kuma mace ne za ta yi akan ubangidanta ko wani uwa wata uwar gidanta. To da farko za a samo farar takarda, za a samo wacce duk wanda yake so ya yi amfani da shi, mace ko namiji. To za a samo farar takarda, za a samo tawada, za a samo alƙalami. Idan aka samu yauwa, to kamar yadda ka ga an rubuta nan haka za ka rubuta, kamar yadda kika ga an rubuta nan haka za ki rubuta. To za ku ga a tsakiyan nan an buɗa. To a tsakiyan nan shine za ka saka sunan wanda kake so ka mallake. In ubangidanka ne za ka sa sunan ubangidan. In wata uwar gidanka ne ma to za ka sa sunan uwar gidan. In ma ubangidanki ne za ki sa sunan ubangidan. In ma wata hajiyarki ne to za ki sa. To bayan an saka kuma wannan takardar sai a naɗe ta sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan to mutum zai bari sai ƙarfe 1 dare ya yi. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi sai mutum sai ya tashi sai ya alwala. Idan ya yi alwala sai ya zo sai ya sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ya yi sallama zai yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya kammala sai ya ɗauko wannan layar sai ya ɗaura ta a saman carbinsa. To sai ya kalli gabar ya yi wuridin Bismillahirrahmanirrahim 1000. Ya kalli arewa ya 1000, ya kalli yamma ya 1000, ya kalli kudu ya 1000. Sai ya kalli gabar sai ya karanta Yasin ƙafa uku. To in mutum zai yi ne da niyyar Allah ya mallaka masa ubangidansa. To ana yin sa ne tsawon kwana 9. To a rana ta 10 kuma za a samo shekararren zakaru guda biyar. To sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar ma mabuƙata sadaka. To insha Allah an yi wannan za a dace 'yan uwa, bisalam.